Annabi alaihi salatu wassalamu idan goman ƙarshe ta zo, to shazzami izara, sai ya ɗaura ɗamara, sannan ya naɗe shimfiɗa sai ajiye, sannan a yi ƙaza ahala, sai kuma ya tashi iyalinsa, duk wanda ya kamata kiya duk gaba ɗaya za a tashi. An ce yana ƙoƙarin da ba a taɓa ba a gani yana irinsa a wannan kwana goman ƙarshen gaba ɗaya yake yi. Saboda haka wannan ya kamata a yi. Yanda ya ɗin alaihi haka za a yi ta ayyukan alheri, a yi ta ayyukan alheri, a yi ta ayyukan alheri. Kuma da ya zo ƙarshe kamar yanzu ɗin nan, kuma sai a yi ta istighfari, a yi ta istighfari ba dare ba rana. Dan shine sinadari. Zamanin Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu, shi in goman ƙarshen ta yi zurfi kamar aka samu biyar a ciki, sai a rubuta takarda ta gwamnati a aika sakula ko ina ƙasar musulmi, a yi ta istighfari. Wataƙila an yi sa Ubangiji sai ya dubi al'umma duban rahama, ya karɓi azumin kowa, ba za a samu wanda ya asara ba, kuma a ninninka mutane alheri duk a kwanakin rayuwa gabaki ɗaya, ba wanda ya kai wa'annan goma a dare dararen duniya gaba ɗaya. Malamai sun ce hatta kwanaki 10 na Zulhijja wunin ne, amma daren wannan ya fi wa'ancan. A cikinsu akwai Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Akwai dare ɗaya wanda duk ya same shi Allah ya masa muwafaqa, to ya fi wata 1000. In ka ce astaghfirullah ta fi ta shekara 84. In kai sallah ta fi ta shekara 84. In kai sadaka, sannan kuma ya san kyautar da zai maka a wannan ranar. Subhanahu ta'ala, kura a dawa sai ya zaɓo in sai musu baiwa, kiyashi sai ya zaɓo in sai musu baiwa, itatuwa sai ya zaɓo in sai musu baiwa, wato duwatsu sai ya zaɓo in sai musu baiwa, mahalli sai ya zaɓo in sai musu, balle mutum wanda shi ake wa na kaburbura za a musu, wanda suke doron ƙasa suke da rai a musu. An yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi. Wani mutum shi kaɗai a wannan ranar Ubangiji yana iya masa kyauta miliyan 100, kuma ba wacce ta kama da 'yar uwarta. Shi sa ce da ita Lailatul Qadri, rana ce na iko. Mai iko yake nuna ikonsa, abinda iya yanke sai dai kawai a sa ido, hankali ba zai iya karɓa ba, sannan burinka ba zai iya kaiwa abinda Allah zai maka ba, duk tarin burinka kai ɗan adam. To wannan yana daga cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bamu.